Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Lima. Yau ma kamar kullum, kamar yadda al'adar wannan shiri take na ɗauko batutuwa masu muhimmanci da suka shafi al'umma, shirin zai tattauna akan muhimmancin noman rani kamar yadda ya fara a jiya, tare da baƙi na musamman. Malam Nasir Muhammad Kura, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyu.
Alaikum salam, amsa.
Masha Allah, sai kuma Mahmud Usman Dan Madara.
Assalamu alaikum.
Dan Madara, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Ina amsawa, barkan ku da.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kada da ku sha'afa, da ko ina kuke a faɗin duniya za ku iya shigowa cikin wannan shiri kai tsaye domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma bayar da irin taku gudunmawar ta kallon lambobin wayan mu kamar haka: 00249183444688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a cikin akwatunan talabijin ɗinku. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyan mu ko kuma turo da saƙonninku ta kafofin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram. Sai mun ji daga gare ku. Malam Nasir Muhammad, na dawo gare ka. Idan muka yi waiwaye, wanda Hausa ke cewa a dan tafiya, a jiya kamar yadda wannan shiri ya fara tare da ɗan uwa Malam Ahmad, an fara tattaunawa akan abubuwan da suka shafi wannan abu mai matuƙar muhimmanci, wato ainihin noman rani. Kamar yadda aka yi shimfiɗa ko kuma ce aka fara magana akan abin da ya shafi kayan gwari, wanda aka nitsa akan magana akan tumatir. Za mu so a ɗan yi wato ainihin waiwaye akan wannan al'amari, kana kuma sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Shi tumatir, idan muka ce wato ainihin yanayi na nomansa da kuma yadda ake kai shi gona da ma yadda ake kulawa da shi har lokacin da za a yaye shi bayan ya fito a jikin tushiyarsa. Ya kake gani idan ya kasance wato ainihin wannan tumatir ɗin an shigo da abubuwa na zamani cikin nomansa da kuma yadda za a adana shi bayan an girbe shi, wato bayan yayi, kana ganin akwai wata nasara da za a kuma samu da wani ci gaba, musamman in muka duba da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu, misali ƙasar ka ta Najeriya ko garin ka na Kano, abubuwan duk na da ne dai da ake amfani da su?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Gaskiyar magana, kamar yadda tattaunawa ta gabata a jiya, wato shi noman rani idan muka ɗauke shi a abu na gaba ɗaya, za mu ga gaskiya noma ne wanda yake mai amfani. Domin abubuwa da yawa na al'amura na harkar rayuwa ta ɓangaren sarrafa abincin da za a iya ci misali. Za ka ga gaskiya noman rani idan aka ce ba a noma abin da za a misali a yi amfani da shi ba, za ka ga cewa ba za a iya samun dama a samar da abinci ingantacce ba misali. Saboda idan aka ce za a dogara misali da kamar shi iya noman damuna, to kusan zan iya cewa abin zai zama kamar hannu ne guda ɗaya ba a samu ɗan uwansa ba. To idan ba an haɗa su gaskiya tare ba, misali shi yanzu kamar shi tumatir da muke magana akan shi, idan aka ce misali ka noma shinkafa da damuna, ya kasance kaga ba za ka iya cewa za ka ci shinkafa kawai haka kawai ba wani ɗan kayan haɗi da za ka ɗan sa mata ba misali.
Sai da kayan
To kaga dole tana buƙatar a ce an ɗan samu wani abu. To misali abu na farko dai gaskiya mu a yanayin yadda harkar cin abincin mu take, misali tumatir misali, akan ɗan sa tumatir a ɗan yi miya da shi misali, a ɗan yi shinkafa da miya haka misali, a ɗan sa mai a ɗan haɗa.
Wato wani sinadari ne dai wanda ake haɗa abinci da shi.
Yawwa, wani sinadari ne wadda mu a yankinmu ko kuma in ce a yankin ƙasar Hausa gaba ɗaya, wannan yana ba da gudunmawa wajen ci ma gaskiya, wajen samun abinci ingantacce.
To kai tsaye idan muka kalli yanayin yadda ake wato ainihin tattalin shi wannan ɗan iri na tumatir, za ka ga cewa gashi dai ana noma shi a cikin ƙasar. To amma kuma idan muka duba wani ɓangaren, za ka ga masu shigo da kayayyaki cikin ƙasar ta Najeriya suna shigo da tumatir wanda ake kira da tumatir ɗin gwangwani ko kuma na leda.
Eh, yawwa, to dama bayanin
Shin na cikin ƙasar ne baya isa, ko a'a ba a adana shi a tanada shi kamar yadda wancan suke masa ne?
Ana wato dama bayanin zan gangaro ne, sai kuma ka datse ni.
Wato na yi sara akan gaba kenan.
Ka datse ni ne saboda na ɗauko abin ne, misali muhimmancin sa na fara ɗaukowa a yanayin yadda harkar cin abinci take, misali a mu wajen mu, misali haka na nahiyar misali. So sai ka ɗan datse ni. Wato gaskiyar magana, tumatiri yana da matuƙar ba da gudunmawa akan harkar cima, musamman tamu mu ta Hausawa, ko kuma in ce tamu ta arewacin Najeriya, kuma in ce Najeriya gaba ɗaya. Kai, ba ma wai Najeriya gaba ɗaya ba, kusan duk duniya ko ina tumatiri ai ko ina ka je zaka gan shi. To wato gaskiyar magana, abin da yake kawo babban illar da ake samu, wacce gaskiyar magana ya kamata a ce masu ruwa da tsaki akan abin sun shigo don a magance wannan matsala. Wato mutum ya sha wahala ya noma abin shi, misali kai ne da safe ka je ban ruwa, da rana ka je kaza, da rana kai kaza, da daddare kai ne kaza.
Tunda yana buƙatar kulawa.
Yawwa, yana buƙatar kulawa. Kai ne ka ciyo bashi mai yiwuwa ma ko baka da kuɗi, ka je ka siyo taki, ka siyo maganin feshi, ka sa. To amma abin da zai baka takaici, ko kuma in ce baka haushi akan al'amarin, sai ka zo lokacin da yayi, ka zo za ka siyar da shi, sai ka ga ba lallai ne ka mayar da kuɗin da ka kashe ba na wahalarka.
Ga yabanya ta yi kyau, komai ya fita yadda ake so.
Ga yabanya ta yi kyau. To amma me masiyan da za su siya a inganta shi har kai ma ka ci riba akan al'amarin abin da ka sha wahala na shi noman, sai ga cewa me an yi koma baya akan abin, ba a samu nasara ba. Misali, za a iya sayan sa 1,000 misali, kwando ɗaya misali, sai ya kasance lokacin da ya zo sai ka ga yayi ƙasa, za a siye shi 500. To inda aka siye shi ƙasa da 1,000, kai kuma ka faɗi. To kaga adalcin da za a yi, wanda suke da ruwa a tsaki akan abin su ne za su shigo sai su taimaka, inda hali ma a siye shi 1,500 ko zuwa 2,000 domin a tallafa wa su manoma.
To kafin mu kafin mu je yadda za a tarairayi shi wannan wato ainihin ɗan iri na tumatir a kuma wato ainihin ɗaga darajarsa da kuma mutuncinsa, bari mu kuma wajen Malam Mahmud. Mahmud Dan Madara, ka je da shi dan uwa Malam Nasir ya kwararo mana da irin yadda ya kamata a wato ainihin tunkari shi wannan noma na rani, musamman a ɓangaren tumatir. Shin iya tumatir ne kaɗai ake noma shi da rani, ko a'a akwai wasu sauran 'ya'yan itatuwa waɗanda ake buƙatuwar su yau da kullum waɗanda su ma sukan iya shiga ciki?
Eh, gaskiya ba iya tumatir ba ne ba, saboda yanzu kaga a da kusan shinkafa iya da damuna muke yin ta mu a yankinmu na Kura, Garin Malam, Bunkure da kuma Rano, nan cikin jihar Kano kenan a tarayyar Najeriya.
Wato abin nan ƙananan hukumomin da suka fi shahara da noman shinkafa kenan.
Yawwa. Wannan yanki kenan, kasan wanda idan kai maganar noman shinkafa, wayannan yanki sanannu ne a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Da zaka ji ana cewa shinkafa ya Kura, shinkafa ya Kura.
Wato har ta fita ta je wasu gurare kenan ta yi suna.
Yawwa. To kaga a zamanin da, kusan lokacin shekara kusan 20 baya da suka wuce, lokacin muna 'yan yara kenan, yawa mun san shinkafa ana yin ta ne lokacin ainihin a damina kadai.
Lokacin da ruwan sama ke zuba.
Yawa, lokacin da ruwan sama ke zuba. To yawan kasan yau da kullum, yawan fikira, kamar samun wasu, me zan ce ne, samun kamar samun fikira, fikirori da suke zuwa, Dabaru na noma da suke zuwa, har aka gano cewar shinkafan nan fa idan aka yi ta da rani, me take buƙata?
Wato sababbin dabaru na noma.
Ruwa ne. Mu kuma ka san ƙasar wurinmu, ba abin alfahari ba, muna da ƙasar da ina ga a duniya za a iya cewa tana daga cikin, ba wai zan ce musu ne a duniya gaba ɗaya ba ma, ba wai a Najeriya gaba ɗaya ba, duniya kenan. Gaskiya ƙasar mu tana daga cikin ƙasa mafi kyau ga noma.
Wajen fitar da shinkafa kenan.
Saboda ka gane ko, yawwa, 10 in 1 ce. Ka gane ko, kusan za ta iya ɗauka abu 10 a cikin wannan ƙasar.
A lokaci guda kenan?
Saboda ka san a da za mu yi da damuna mai shinkafa. A wannan wurin dai, idan rani ya yi, za a zo a yi tumatir ko albasa ko yalo ko kuma a ainihin tattasai ko attaruhu ko wasu abubuwa ma da kamar kaga kokomba ɗin nan, shi yawa, su gurji, su kankana, duka kaga duk a ƙasar nan fa muke yin sa.
Su gurji da sauransu.
Idan kai la'akari da wasu ƙasashe, zaka ga iya abu kaza kawai ake yi a wurin nan. Duk da cewa yau ba za ta karɓi kaza ba.
Wato ƙasar kaza za ta karɓa, ba za ta karɓi kaza Ita kuma wannan kamar ta haɗe komai kenan, ta haɗe.
Yawwa, to kaga, to har lokacin ina yaro ma, gaskiya muna yara, akwai wani wuri nawa da muka san cewar ana yin rake. Yanzu an juya shi zuwa shinkafa. Kaga kenan Ƙasa ce ba wanda take ɗaukar abu ƙwaya ɗaya ba, tana ɗaukar abubuwa da yawa. To kaga a da damuna kawai muna yin shinkafa da damuna, sai yanzu muka gane ana yin sa da rani. Yanzu kaga da rani za a yi maka wa'annan abubuwan da na lissafa maka, su yalo, su tumatir, su attarugu, su tattasai, duka irin wannan, har irin wannan salad wanda ake yayyankawa a sa mai kuli-kuli, ana yin sa dukkan muna yi, su lansir ɗin nan su
Na'am. Wato duk wasu kayayyaki dai na gwari, ko mu ce kayan daɗi a taƙaice.
duk dai waɗannan abubuwan, yawwa, kayayyakin daɗin nan, kayan wannan ɗin nan, to duka ana yin su.
Na'am.
To abin da ya kamata a ce gwamnati, kamar yadda kuka fara magana, duk da cewar ba ku wannan a cikin magana ba, ni kuma abin da na ji magana ta ɗan mun wannan, duk da dai kamar mun wuce.
To a takaicen takaicewa, kafin mu karasa kan gwamnati mu ji irin abin da ya kamata ta yi akan wato ainihin harkar noman rani, za mu so mu ji kamar yadda ka fara bayani akan cewa a ita lokacin wato ainihin nan na rani ba fa iya tumatir kaɗai ake shukawa ba.
Na'am. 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 Na'am.
Akwai waɗancan sauran abubuwan kamar albasa, tattasai, barkono ƙila da sauransu.
Yawwa. Na'am.
Duk akan iya shuka su, kai har ma da shinkafa.
Har ma da shinkafa. Yanzu shinkafar
To in muka koma ɓangaren su masara da sauransu, shin su ma an shuka su lokacin rani duk babu damuwa?
sosai ma kuwa, saboda a yanzu haka gonar da nake ni mallaki na, ka fahimta?
Na'am.
An yi min tumatir wanda ta kai kamar kimanin hekta guda, 200 by 100 kenan. Ka fahimta?
Na'am.
An yi min tumatir a ciki. To da zarar tumatir din ya dan isa, ya wannan, ya kosa, ya kai karfinsa ya kai, to za a zo a saka masara a cikinsa. Saboda ka gane ko, ita masarar tana amfanuwa da iya takin ma da ake zuba wa tumatir din.
Na'am.
Kaga ita wannan abin da zan ce maka dai a cikin wannan ekokin namu ba ma yi su ne, ita ce a dawa. Kasan ita, saboda ita dawa tana da wani irin abu, saboda ita tana da buƙatar lokacin zafi. A lokacin da za ta ɗaura ciki tana buƙatar zafi.
Wato ita lokaci.
Shi kuma tumatir, alkama da dai sauransu, su kuma suna buƙatar sanyi. To ita ko da ka yi ta a yanzu ba za ta ɗaura kai ba, ba za ta yi kai ba. To muna duba da yanayi na lokaci, yawa, weather.
Lokacin da take buƙata kenan?
Ka fahimta? Mu ga yanayin yanzu sanyi ake ko zafi. To shi yasa za ga idan mutum zai alkama to yayi da wurwuri kafin a sanyi ya zo ya wuce. Dan idan sanyi ya wuce bata kai ga yadda ake buƙata ba, to ba za ta yi haɗa ƙwaya ba.
Na'am. To ina ganin kafin mu ji waɗannan ƙwayoyin, bari mu kuma wajen ɗan uwa Malam Nasir.
Wurin da za ka samu buhu 10.
Malam Nasir, na dawo gare ka. A ɓangaren wato ainihin harka ta tumatir, kamar yadda ka kwararo magana a ɗazu. Wani lokaci mutane kan tashi su wato ainihin dirfafi wannan harka ta nomansa, bayan sun noma shi kuma daga baya sai su zo su kwana a ciki. Wato irin abun nan da ake cewa gwara ba kuɗi ba sai an saida.
Sai an saida.
Sai zamanto in an saida ɗin ma dai an kwana a ciki.
Ba a fita ba.
To ka fara magana akan akwai irin abubuwan da ya kamata a ce gwamnatoci ko kuma ma dai an samar da su domin rage irin waɗannan matsaloli, kamar me da me kake ganin ya kamata?
Yawwa, to alhamdulillah, da farko dai gaskiya magana shine wato gwamnati, komai za ka ga na al'umma da an yayi sai a ce gwamnati, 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 kaza kaza.
Na'am.
Sai ga kuma ba wai lallai zai zamto a ce komai za a ce gwamnati ba. Akwai wata gudunmawa da wasu manya a cikin gari ko kuma wasu manya a cikin al'umma ya kamata su bayar.
Na'am.
Domin me? Domin ci gaban al'umma gaba ɗaya. Domin su su ci gajiyar abin, 'ya'yansu su ci, hatta jikokinsu da ma waɗanda ma ba su da alaƙa da su in ba ta addini ba.
Na'am.
To idan aka ce an taƙaita abin a cewa gwamnati ce kawai za ta yi, to sai ga an samu an koma baya akan abin. Wato akwai mutanen da gaskiya na riga na san su ɗaiɗaiku haka misali, wanda ba su da bai fuka ƙirga su ɗaya, biyu, uku ba. Wanda suna iya taimakawa da waɗanda ba su da ƙarfi a harkar noma da wasu abubuwan daga cikin kayan noma.
Na'am.
Misali za su iya baka taki, za a iya baka maganin feshi.
Wanda shi zai taimaka sosai wajen
Yawwa, wannan shi zai taimaka ya ɗan magance ƙwarurruka da suke damun amfani haka.
haka. Taki kuma ya sa yabanya ta yi kyau.
Yawwa, yawwa, taki kuma ya sa yabanya ta kyau.
Na'am.
To kaga an taimaka maka da wannan. To me noma talaka mai ƙaramin ƙarfi ya samu wannan, kaga ya samu mataki na farko kenan.
Haka.
To me ya kamata kuma gwamnati ta yi?
Wato wannan shi da ka yi bayani a kansa Ya danganci al'ummomi ɗaiɗaiku za su iya, ba sai lallai ita gwamnati ba.
Yawwa, Ba lallai sai gwamnati ba gaba ɗaya gaskiya.
Tunda misali muka ɗau jihar Kano, jiha da ake magana tana da kimanin kusan mutum sama da miliyan 10 tun a shekara ta 2006 da aka yi lissafi. Kaga yanzu a ci sun kusa ninka an ba su abun nan ba.
An ƙaru gaskiya, An ƙaru ba.
Na'am.
To kaga kenan yana da kyau a ce mutane sun shigo cin abin, ba wai a ce iya gwamnati za ta yi ba.
To ina ganin da wannan bayanin naka, kafin mu ji duk da abubuwan da yake a gaba, bari mu je hutu sai mu dawo mu ɗora kan inda muka tsaya.
Duk da na'am. Na'am. To.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin nan yake tafiya a inda muke ci gaba da tattaunawa akan mahimmancin noman rani tare da bakin namu na musamman. Za mu je hutu, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa. A inda wannan rana muke tattaunawa akan mahimmancin noman rani tare da bakin namu na musamman. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci dai, za mu ɗora kuma za ku iya shigowa kai tsaye domin tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma ma wato ainihin bayar da irin taku gudunmawar ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 00249183434688. Sai mun ji daga gare ku. Ɗan uwa Malam Nasir, ka fara bayani sai kuma muka haɗu goma muka tafi hutu, ga shi Allah ya dawo da mu. Za mu so mu ji wato ainihin bayan su karan kansu masu hannu da shuni wajen taimakawa domin gudanar da wannan wato ainihin al'amari mai mahimmanci na noman rani, sai kuma wani ɓangare?
To wato hakikanin gaskiya, bayan shigowar da su kansu masu hannu da shuni za su yi a cikin abin, wanda in suka shigo kamar yadda ya kamata, za a samu ci gaba. Domin kamar yadda na faɗa, bai kamata a ce wai za a tsaya zira wa gwamnati ido a ce komai gwamnati za ta yi, komai gwamnati za ta yi ba. A'a, mu da kanmu fa akwai abin da za mu iya yi mu magance abin, ba za mu ce gwamnati kawai za ta yi mana ba. Yanzu wani abu da zai baka mamaki shine sai ka ga mai kuɗi yana da kuɗi, amma me sai ka ga baya so ya yi harkar noma. Sai ka rasa me dalili. A'a, kawai dalilin sa ita harkar noma ba wai kuɗi ne da zaka shigar da su yau gobe ka samu ba.
Wato sai an jira wani lokaci.
Sai ka jira wani abu ne da yake da wani lokaci, wani lokaci na haddadadde haka. Yanzu misali in ka ɗauki misali tumatir ko masara ko albasa.
Na'am.
A ya zo da wuri, ya yi da wuri, ya isa a amfana da shi, ka ba shi wata 4 ko wata ko ƙasa da haka ko kuma sama da haka. A ya samu kulawa, ya zo da wuri kenan. To kaga su sai kaga ba za su iya yin wannan haƙurin ba.
Wato an fi son irin abin da ba shi ke cin dare ɗaya kumburin ciki.
An fi son a ga an samu abu yau, ka abin nan yau, gobe ka samu. To kuma idan ka duba za ka ga cewa yanzu mai kuɗi, a ce misali a gari, misali kamar garin Kura misali, a ce a samu masu kuɗi kwarara guda biyar za su tsaya za su yi harkar noma, su tsaya, ka cire ma wai su taimaka, a'a, su fito da dukiyarsu su karɓi gona, eh, su yi nasu na karan kansu.
su yi na karan kansu.
Na farko ka san zai ɗauki ma'aikaci. Kaga zai biya shi. Mai yiwuwa ma'aikacin nan bai da abin da zai ci a ranar. Idan ya je yayi, kaga zai samu, kaga an rage masa zaman banza kenan, an samu karuwa kenan.
An samu karuwa ta ɓangarensa.
To sannan idan ka koma ɗaya ɓangaren, shi kuma ɓangaren gwamnati, sai ka rasa me yake damun gwamnatocinmu ne. Sai ka yanzu misali kamar taimako da ake bayarwa na harkar noma misali. Yanzu misali an turo wa jihar Kano taki ko maganin feshi ko injin feshi. Idan ya zo jihar Kano, me ya kamata a sai a tsaya a duba a ga wacce local government ce tafi buƙatar wannan abin, tafi yin noma. To amma abin da zai baka mamaki, sai ka ga wasu 'yan tsirarin mutane da ba ma noman suke yi ba, ba noman suke ba, sai ka ga su ne za su cinye abin.
Ƙila ko don saboda alaƙar su da 'yan siyasa ko wani abu.
Yawwa, da gwamnati. Yawwa, saboda alaƙar su da gwamnati da siyasa, saboda su 'yan siyasa ne sun wahalta wa jam'iyya, sai a ce a to tunda wani abu ya zo, ku gashi ku je ku wannan.
Ko da ko bai taɓa riƙe garma ba ko fatanya.
Ko da bai taɓa riƙewa ba, ko da bai san yadda ake noma ba. Wani ma bai taɓa zuwa gonar ba, amma sai ka ji ana cewa ai manomi ne, a bashi tantan guda, an bashi hekta guda ta gwamnati ya je ya noma. To kaga duk wannan abubuwa ne na rashin ci gaba.
Wato sai an cire son zuciya kenan kake son ka ce?
Sai an cire son zuciya gaskiya. Gwamnati sai ta cire son zuciya a kai, ta tsaya ta duba talakawa, tunda dan talakawa take. Kuma amma haka zaka ji wani ya fita a gidan rediyo ko kuma ya fita a cikin wata kafar yaɗa labarai yana ta kurari, ai mu ne manoma, gwamnati tana taimakawa, tana kaza, tana kaza, wannan gwamnati mai adalci ce, mai kaza.
To Malam Nasir, daga wannan cire son zuciya, bari mu kuma wajen Mahmud Dan Madara.
Wanda duk kaga irin wannan
Dan Madara, na da gare ka. Kamar yadda kai mana shimfiɗa a baya cewa ba iya fa wato ainihin tumatir ko albasa ko attaruhu ake noma a lokacin rani ba. Akwai wasu abubuwa da dama waɗanda akan iya noma su a lokacin da yake ba na damuna ba. Abin da kawai suke buƙata shine kulawa kamar yadda damuna take ba su kulawa, su ma a ba su irin wannan. Ƙasar mu ta Najeriya har yanzu ba a samu wato ainihin ci gaba mai yawa. Su karan kansu kayan da ake noma lokacin ranin, za ka ga wani lokaci ne a ce lokacin abu kaza ne. Bayan shi sai ka ji an ce abu ka babu wani lokaci da za a ce maka ga abu kaza yana zuwa kowane lokaci saboda kula da ake da shi. Waɗanne irin hanyoyi kake ganin ya kamata a bi domin misali wanda yake sha'awar ya noma masara ba lokacin damuna ba ya iya noma ta don a samu wadatuwar ta cikin ƙasa, kai ma a fitar da ita wasu ƙasashen don a samu kuɗaɗe?
Yawa, to kaga yanzu idan kai la'akari da cewar Najeriya ƙasa ce wanda a duniya babu ƙasar da Allah ya wa baiwa kamar Najeriya.
Kamar yadda dai ɗazu ka ce ƙasar Kura tana da irin wannan.
Yawwa, to wannan akan Najeriya zan yi. Wanda komai Allah ya haɗa mana. To amma me sakaci irin namu dukkan shi ya jawo irin wayannan abubuwan. Ya kamata a ce da yanzu ni yanzu idan ina noma, ba zai yi a ce kawai tunda na taso a iyaye da kakanni na ga da rani a yi tumatir, da damuna a yi wannan, ba zan nemi ilimi akan abin ba. Ya kamata a ce mun nemi ilimi akan noman. Shin ka samu malaman gona, saboda akwai malaman gona waɗanda su aikin su kamar waɗanda suka karanci ilimi na gona.
Wato kimiyyar gona.
Yawwa, ka dinga tambayar su yau da kullum. Dan ni na fito a ƙauye, ba zai yi a ce wai kawai ai sai in ce kawai ni na fi tun da na fi ƙarfi in tambayi wani malamin gona. Kai da Allah, yawancin haka zaka samu. Ya kamata ka samu malaman gona ka tambaye su. Saboda su a karance sun san cewar lokaci kaza kaza yana son kaza, lokaci kaza kaza yana son kaza. Idan ka tambaye su irin wayannan tambayoyin, za su baka kyakkyawar shawara, ko ba haka ba? Akan al'amarin abin, akan ko da alal misali yanzu kaga muna noma, amma yau da kullum akwai mutanen da sun zo sun gaya mana kaza ɗin nan fa kaza ya fi so. Ita albasa ta fi son takin gida. Sai kai mamaki, to ta yaya wannan ya sani? Sai ka ji ya ce maka saboda idan takin gida ne ta fi yin yaji.
akwai sinadari kaza ida da kaza da kaza a cikinsa.
Yawwa, ta fi yin yaji.
Amma kuma idan takin ainihin bature ne, kuma fa muna da bololin nan da muke zubar da shara ake ƙonewa, yawwa.
Zamani. Shi takin gida.
Amma kuma sai ka ga cewar ai mutum ya fi son kawai ya ɗauki takin bature ya zubar. Shi kan shi yanzu idan malamin gona zai baka shawarwari, za ga yana baka shawara cewar ka yi kaza, amma idan ka samu kaza sai ka ga cewar shawarwarin da yake baka ba wai iya kawai ka ɗibi kuɗin ka ji ka watsar a gona shi yake baka shawarwari ba. In za ka yi kaza, yawwa, wanda zai Yawwa, za a samu alfanu sosai.
Wato wasu dabaru ne da hikimomi wanda in aka bi su za a samu.
To idan ya zama na cewar ka bi wa'annan hanyoyi, to insha Allah za ka ga cewar akwai karuwa al'amarin. Tunda yanzu alal misali ba za ka ɗauki wurin da yake da taɓo ka je ka ce za ka shuka tumatiri ba, wanda kai ka san cewar wurin nan taɓan shi yayi yawa, saboda kaga shi tumatir baya so wuri mai riƙe danshi, mai riƙe laima sosai.
Shi kuma taɓo zai riƙe lema sosai.
Yawa, shi kuma kaga taɓo a yanzu idan ka zuba wannan, ka zuba mai ruwa, kafin yashi marar taɓo da yawa in yayi saurin shanyewa, shi wannan sai ya kwana 2 3 bai shanye ruwansa ba. Shi kuma kaga duk abin da shi tumatir in dai zaka bar shi a cikin ruwa ya kwana, to baya girma. Za ka gan shi sai ka ga waɗannan sun girma, sun manyanta, har sun fara fure, shi kuma yana nan kamar shekaran jiya aka dasa shi.
Wato shi baya buƙatar ruwa ne.
Shi ya baya buƙatar ruwa. To kaga yawan shawarwari ga ainihin malaman gona yakan sa a wannan. To amma me, kaga kamar yanzu yanda zamani ya canja, akwai abubuwa na feshi da sauransu da ake kawowa. Idan ba ya zama na wajibi ba, idan bai zama dole ba, ba dole ne sai ka yi amfani da irin wayannan abubuwan ba.
Akwai wasu hanyoyi da za a bi kenan?
Yau akwai hanyoyi. Alal misali yanzu idan na yi shinkafa, idan har za a iya cire wannan ciyawar, ka fahimta?
Na'am.
To bai zama dole a ce sai na yi feshi ba, saboda feshin sinadari ne. Kuma kaga duk abin da ake ce mai yau, ko dan adam yanzu a ce yau ana yi maka magani kaza, yau kullum a ce akwai irin kana yin overdose na magunguna, to zai zama da cewar wata rana maganin baya maka aiki ko kuma yi ma illa ma da ƙarshe. Ko ba haka ba? To shi ma irin wayannan abubuwan, to sai ya zama da cewar mutanenmu yawancin kawai sha irin na ga wannan yana yi, kawai ni ma bari in yi irin nashi. Babu tambaya cewar yaya wani kana ganin idan na yi kaza me zai faru?
Wato na kwafa daga wajen wane kawai.
Yawwa, babu wannan. Su wannan kawai ake yi. Kuma yanzu alal misali duniya ta canja, ko ba haka ba?
A takaicen takaicewa dai, idan na fahimci kalamanka, yana da kyau a ce ana samun wayar da kai ga manoma ta yadda za su gudanar da noma, musamman ma noman rani.
Na'am. Yawwa, a samu Yawwa, a samu koda alal misali ƙungiya ce ta wasu mutane waɗanda suke da ɗan wannan don wayarwa da al'umman mu kai cewar a yanayin noma na yanzu idan kuka yi kaza. Alal misali fikira tana zuwa a duniya ko da yaushe. Yawancin malaman gona suna samun irin wayannan fikirorin na yau da kullum, ko ba haka ba? Wannan irin ilimin muka na wasu abubuwa wayanda idan mu a ƙauye muke muna tunanin kawai yanda na taso na ga Alhaji Barau yana yin noman shi tun bara waccan, idan lokaci kaza zai yi kaza, idan lokaci babu tambaya, kai ma haka zaka je kawai ka nemi wuri. Shin wurin nan mai kanwa ka samu? Baka san yadda za a aikace wurin nan tunda yana da kanwa, yadda zan magance kanwar ba.
Na'am, wato komai dai yana da buƙata a ce an bi shi a ilimance, Tunda ilimi ya riga ya zo.
A ilimance. Yawwa, yanzu kaga alal misali idan kai la'akari, sai da na shekara kusan ban taba noma ba a rayuwata da farkon fari, sai da na san na mallaki abin da ina kallon yadda ake noman, kuma ina zuwa gonakin, kuma ana yi da ni, amma ni na ƙashin kaina ban taɓa yi ba. Sai da na san na tanaji abin da na san idan na faɗawa noma, to babu wani abu da zai kare ni, babu wani abu da zai kawo min cikas.
Wato na daga tambayoyi ne yadda za a yi da kuma abin da za a kula da To daga wannan kula bari mu kuma wajen dan uwa.
Yawwa, game da wanda za a kula da shi. To shi.
Dan uwa, na da gare ka. A ɗazu ka yi mana wato ainihin shimfiɗa akan irin wasu matsaloli da wasu daga cikin manoma kan samu, musamman waɗanda suke noma na rani. Ka yi magana akan wani lokaci akan kawo kaya yayi yawa har kuma ya kasance wato farashin sa ya faɗi. Baka ganin raja'a da ake yi akan abu ɗaya wani lokaci yana ka irin wannan tasirin, kamar tumatir da ka ba da misali da shi?
Wato gaskiya raja'a da za a yi misali akan abu guda ɗaya, ba na tunanin gaskiya zai iya kawo wannan matsalar. In dai gwamnati za ta shiga abin ta kawo gyara a ciki, ba za a samu wannan matsalar ba gaskiya.
Kana ganin ko da kowa zai yi tumatir, misali da ni da kai da Mahmud da shi da su Dumi?
Ko da kowa zai tumatir, ko Ko da Iliya da Usman da waye da waye za su yi tumatir, ba za a samu matsala ba gaskiya.
In dai gwamnati za ta bi tsarin da ya kamata a bi. Domin abin da ya sa na ce haka, idan ka duba ai tumatir ai nahiya nahiya ce. Misali akwai wanda da damuna ake yin su, akwai kuma wanda da rani ake yi, wani kuma da bazara ake yi, lokacin da aka kwashe amfanin damuna kafin rani ya buɗe sosai, sanyi ya shigo sosai, shi kuma a lokacin za su yi nasu. To za ga kusan ko ina nahiya nahiya ne take faruwa. To kaga kenan idan gwamnati ta shigo ta bi abin a tsari, aka tsara abin, ba za a samu wannan matsalar ba. Dalilin da isa misali a kafa kamfaninnika na tumatir ɗin nan. Yanzu misali kamar mu Kura da duk wani gari ma da ake suke yin tumatir ɗin da yawa, a ce akalla a ƙasar ba a samu kamfani ba, akalla a ce a samu kamfani guda biyar ko 10.
Waɗanda suke wato ainihin jigilar tumatir da sauransu.
wanda suke jigilar wannan Tumatiri. Wato shi tumatir ne, wato ka gane kamar yadda mutane Hausa za ka suna gwari ɗanyen kaya misali, kamar yadda ake faɗa haka. To wato shi gwari ne gaskiya. Yanzu idan aka ɗebe shi a yau, idan ya kai gobe jibi, to zai iya lalacewa in dai ba ka sa shi a cikin firij ba ko kuma wani gu na adanawa da ake iya adana amfani. In dai baka yi ma wannan ba, zai iya lalacewa. Za ka ga ya sha bamban kenan da sauran wasu abubuwan na rani. Misali kaga ya sha bamban da albasa, ya sha bamban da masara da yan rani wacce ake yi, ya sha bamban da tattasai. Duk da dai shi ma da tattasai yakan iya lalacewa, amma bai kai tumatiri Yawwa, ya fi shi saurin lalacewa.
Shi wannan ya fi shi sauri kenan. To kana ganin yanzu misali idan aka ce an samar da kamfanonuwa waɗanda za su dinga matse shi, suna markaɗa shi, suna sa shi cikin gwangwanaye ko kuma ledoji, kamar yadda ake shigowa da shi wani lokaci daga wasu ƙasashe, kana ganin za a samu nasara kuma za a kai gaci?
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa za a samu nasara.
To ga irin wannan misali harkokin, kana ganin gwamnati ce ya kamata ta yi ko a'a akwai wasu mutane da su ma za su iya gudanar da irin wannan al'amari?
A ba za mu ce gaskiya gwamnati ce ya kamata lallai dole sai ta yi ba, tunda harka ce ta kasuwanci. Wato su masu kuɗin mu ne wani lokacin ni abin sai ka ga yana ban mamaki misali, sai ga inda ni nake da wannan damar, akwai abubuwa da dama da zan yi wanda kuma ni na amfana, talakawa su amfana, ƙasa ma gaba ɗaya ta amfana.
Maimakon a jibge kuɗin a banki a yi ta kallon su kawai.
maimakon a je ajiye kuɗi a banki ko kuma a je a yi wani abin da bai da amfani da su. Ina mai tabbatar maka yanzu a yankin mu ka zo ka kafa kamfani na tumatiri, ka je kana da ma'aikatan da za su je a motoci a ɗebo maka shi a gona kullum. Misali 'yan kasuwa suna siyan kwando misali 500, kai ka ce ka siya 600. Ko da zaɓen mai kyau za ka yi a ciki, kaga 'yan kasu ma shi mai gona ya ci riba, sannan kai ma kuma ka ci riba.
Ga kuma ma'aikata da za su yi a ƙasa.
Yawwa, ga ma'aikata. Ka ce ka kawo shi kamfaninka, ka zo ka tace kai wannan, ina mai tabbatar maka da cewa za ka samu riba. Domin akwai lokacin da zai zo za ka ga tumatir ɗin yana wahala, sai ka ji kwando ana cewa yana ƙoƙarin kaiwa 10,000 a da can ma fa da na sani.
Masha Allah.
Wannan kuma in kakarsa ce, lokacin da ya zo sai ka ji ana 500 har kai wala hajju ne 50, har naira 50 ma an siya.
To masha Allah, dan uwa, bari mu je hutu kana mu da mu dora kai inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri namu ya ci gaba da kwararowa tare da bakin namu a yadda suke ta kwararo mana bayanai daban-daban akan wannan al'amari mai girma na noman rani. Za mu je hutu kana mu dawo cikin kashi na uku mu ji wato ainihin abin da shi wannan noma ma yake buƙata daga wajen wato ainihin gwamnatoci da ma wato ainihin su masu yin noman, wato manoma. Kada ku yi nesa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe.
Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewar tashar New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Farfajiya. Ga waɗanda suka datse mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan mahimmancin noman rani, ɗori akan shirin da ya gabata a jiya. Mun zo cikin kashi na ƙarshe, kashi na uku, a inda za mu wato ainihin ji matsaloli da kuma wato ainihin abubuwan da su waɗannan manoma na rani ke buƙata domin gudanar da wannan noma na rani cikin nasara da kuma wato ainihin samun amfani mai kyau. Na dawo gare ka ɗan uwa Malam Nasir, kamar yadda na dawo a ɗazu. Za mu so mu ji waɗanne irin wato ainihin matsaloli ne manoman rani ke fuskanta wanda yake iya kawo musu wato ainihin tafiyar hawainiya a wannan sana'a tasu ta noman rani.
To, wato gaskiyar magana, abin da suke fama da shi su wato ainihin manoman, matsaloli ne ba su iya fice ɗaya zuwa biyar ba. Misali, babban matsala ta farko, matsalar ruwa. Manomi yana so idan ya shuka amfaninsa yau, amfanin yana buƙata a yi masa ban ruwa. Yana so idan ya je ya ga ya buga saifo ko kuma ya buɗe hanyar ruwa, ruwa ya shiga ya masa ban ruwa a ranar. Domin kamar yadda muka yi bayani misali, shi noman rani yana da ka'idoji, yana da matuƙar wahala gaskiya, ba kamar noman damuna ba. Idan yana buƙatar ya samu abu yau, to yana da kyau a ce ya samu wannan abin yau. Zai iya haƙuri zuwa gobe, amma kar abin ya tafi jibi.
Wato in ya tafi jibi za a iya samun matsala.
Za a iya samun matsala. Yanzu ka je ka ɗibi tumatir ɗinka yau, ko kuma yau an dasa maka, to rana ita yau fa duk yadda za a yi kada ya huce kwana 8 yana buƙata a yi masa ban ruwa. Wannan ban ruwan shine muke ce ma ɗauraya.
Bayan dashi.
Yawwa, bayan dashi. Za ka zo da taki ka ɗan zuba masa kamfa, sai ka ɗan yi masa wannan ban ruwan haka sama sama. To bayan ka yi masa wannan, sai ka ɗan zo kuma ka tayar masa da ƙasa. To kaga matsala ta farko kenan, ruwa. To ita ma albasa fa haka take, ita ma tana buƙatar wani ruwan. Yau aka rasa ta, to sati mai zuwa tana so ka ɗan bata ruwa sama sama haka. To daga nan kuma akwai wani abu da ake cewa gashi. Yana buƙatar a gasa shi sosai ka ai masa ban ruwa. Idan kai ma wannan noman ka tayar masa da ƙasa, to ka gasa shi kamar sati 2 ko sama ba tare da kai masa ban ruwa ba.
Ba tare da ya sha ruwa ba.
Idan ka zo ka zuba mata, ka kuma zuba masa taki, kai masa ban ruwa, ina mai tabbatar maka rana ita idan ka dawo za ka yi mamaki ka ga yadda zai ganye ya rashi. Abin sai ya baka mamaki.
Na'am, to bayan matsalar ruwa.
To, matsala ta biyu. Matsala ta biyu, kamar yadda na koro bayani ɗazu, tafiyar kayan idan sun yi.
Wato ba a ce an gama ɗin ba yabanya ta yi kyau.
Ba ka gama ɗin ba, eh, ba ka gama ɗin ba. Idan ka gama ɗin, ka gama duk shan wancan wahalolin, to yana da kyau a ce me ka ci riba akan wannan wahalar da ka sha. To kaga matsala ta biyu kenan, yana da kyau a ce akwai farashi domin me manomi ya samu ya fita daga wancan wahalolin da ya sha na sanyi, na zafi, na waye na waye. To kaga wannan matsaloli ne wannan ya kamata a ce gwamnati ta yi ƙoƙari an magance wannan matsalolin. Sannan matsala ta uku akan dai shi matsalar rashin ruwan, za ka ga wato muna fama da ƙarancin dama-daman ne ko kuwa lalacewa ma'aikatan reka ɗin suka yi da suke kunno ruwan, ban sani ba. A ka'ida za a kunna ruwa ne ƙarfe 6 daga can babban dam na Tiga. A mu Kano kenan nake maka wannan magana. Daga babban dam na Tiga, idan aka kunna shi ba za a kashe ba, ba za a rufe allar ruwan ba sai ƙarfe 4 na yamma yayi.
Wato a daidai wannan lokaci dai kowa ya gama Kowa ya gama wato ainihin ban ruwansa.
Ko ƙarfe 3 na yamma ko ƙarfe 4 na yamma. A'a, ko da kowa bai gama ba, ai ka san tunda wajen da nisa, tunda ka Tiga dam ne, Zuwa Kura kaga tafiya ce mai nisa. Akallan a mota zaka je, motar gida ma ba ta haya ba, zaka iya ɗaukar minti 30 ko minti 40 kana sauri ma kenan. To kaga da nisa.
Haka.
To shi yasa ake kunna shi da wuri, ba za a kashe shi ba sai ya kai yamma ƙarfe 3 ko ƙarfe 4. Wannan idan aka kashe na hanya zai isa ya kai kowanne waje ne. Wato sun yi tsari, gaskiyar magana, an kaje kaga yadda abin yake. Bayan gina shi wancan babban dam ɗin da aka yi, sai aka zo kuma duk gari sai aka dinga yin wasu ƙanana ƙanana ƙanana. Idan ruwan ya taho daga can, sai ya zo ya shiga cikin wannan Yawwa, sai ya da zango.
In ya zo ya da zango a nan, daga nan kuma sai ya tafi.
Daga nan kuma sai a rarraba shi. Wannan ya tafi ɓangaren arewa, wannan ya yi kudu, wannan ya yi yamma, wannan ya yi kaza. To sai ka rasa inda matsalar take, a can ne matsalar take ko kuma a nan ne?
To ruwan baya zuwa ne yadda ya kamata ko a'a yana tsayawa ba daidai lokacin da ya kamata ya tsaya ba?
Wallahi. Ruwan nan gaskiyar magana, ko da yaushe in ka je a Tiga Dam akwai ruwan nan, sai dai ya fi yawa lokacin damuna.
Kamar yadda aka ce ruwan na ambaliya lokacin damuna saboda yawa.
Yawwa, yana ambaliya. Da damuna za ga sun sako shi uba, kaga yana taimako barna. Da rani din ma ana samun wani lokaci kaga sun sako shi cikin dare ba ku sani ba. Idan ka yi wasa, idan ka saba kana fasa shi, wato wannan ainihin hanyar ruwan ka ce da nan za ka ringa yin ban ruwa, wanda kaga wannan ba ka'ida ba ce.
da zai shiga ma shi gonarka.
Idan malamin gona ya zo ya ganka ka sa fatanya ka fasa, ruwa yana shiga, to zai maka magana, zai ce wannan ba ka'ida ba ce. Saifo ake sawa, sai a buga. Idan ka buga zai dinga shiga, in ka gama sai ka ɗauki. Kaga idan an sako ruwa kana can kana bacci, ba zai maka ta'adi ba. Amma idan ka saba yau ka fasa, gobe ka fasa, ka kasa wajen ta yi laushi. Ruwa kuma baya raina hanya, da ya zo zai abin nan zai shiga. To in kai sa an kai rashin sa, idan tumatir ne kana gida kana bacci ruwa ya shiga, ya kwana yana shiga, to in ba sa'a ba kuma shikenan ya lalace.
Shikenan.
Ko kuma kai ne da sassa ba za ka tattara kafar wando ka zo kai ta kwarfe ruwa kana ƙoƙari ka fitar da shi. To kaga wannan matsaloli ne, wannan ya kamata gaskiya a ce masu ruwa da tsaki akan al'amarin nan, in dai aikin suke kuma kishin abin suke, suna so al'umma su ci gaba, ana so a samo wa da Najeriya ci gaba, da jihar Kano ci gaba, da kuma yankin da suke da wannan al'amarin da jama'ar da suke amfanuwa da wannan abin, ya kamata a ce gwamnati ta yi wani abu, ko kuma wanda suke da ruwa a tsaki, masu hannu da shuni, wanda za su iya cewa su ga sun ƙoƙari sun magance wannan matsalar dan a samu kada a samu tangarɗa akan wannan al'amarin. Wato abin da zai ƙara kuma baka mamaki shine sai kaga idan kuna wahalar ruwa, malamin gona da yake kula da wannan yankin naku, idan ka dan je ka dan same shi ka dan bashi 5,000 nan, 10,000, to gobe da safe kana zuwa za ka ga ruwa a yankin ku, can kuma babu. Wallahi haka yana faruwa. Akwai wani lokaci da aka yi wani wahalar ban ruwa, wallahi amfanin gonan mu ya kusa lalacewa. Kawai muka tafi, akwai wani yayin ma ana cewa Abdullahi, muka tafi da mota cikin dare, muka je gurin, ga ruwa nan yana hucewa, amma mu wajen mu ka rasa me muka yi, sun rufe mana wajen. Wallahi muka sa flyer da rodi, muka barke kwaɗan, muka fasa, muka kwance, kowa ya sha ruwa. Aka zo aka yi ta shi mana albarka, aka zo ana ta magana su waye suka yi wannan aiki, waye waye. Ƙarshe bincike ya zo mu ne. To me aka yi? Ba wani abu da aka yi. Aka je wajen yan sanda, aka je wajen waye, zance ne dai za a yi magana da ta wuce, tunda dai mutane suna ta sa albarka, za a ga duk ma abin da za a yi ba za a samu nasara a kai ba.
Wato an samu matsala ta rashin ruwan, ga ruwan a can dam, amma an ƙi ɗagawa ya zo har amfani ya kusa lalacewa.
Ga ruwan wallahi ficewa. Wallahi, abin sai ya baka mamaki wallahi.
Wato dai in na lura akwai buƙatuwar a samu ma'aikata masu tsayawa sosai akan aikin.
Gaskiyar magana, sai an tsaya.
To masha Allah, bari mu koma wajen Dan Madara. Dan Madara, za mu so mu ji waɗanne irin abubuwa ne, tunda mun ji matsalolin da su manoman rani suke fuskanta da kuma irin barazanar da suke fuskanta ta wato ainihin lalacewar amfanin su. Menene abubuwan da suka fi buƙata a kurkusa domin samun nasarar fitar da wannan amfani nasu?
To alhamdulillah, kaga yanzu idan kai la'akari da cewar manomi ba zai noma abin da ya san cewar ba zai iya sayar da shi ba, ko ba haka ba?
Haka, tunda ana yin komai da riba.
Yawa, ana yin komai da riba ne. A ce yanzu a alal misali masu hannu da shuni da sauran mutane ko kuma gwamnati za ta zo ta kafa kamfani wanda za ta sa wa tumatirin nan farashi, cewar idan aka fitar da shi za, saboda idan kai la'akari da Najeriya, tumatirin fa da muke ci yanzu na gwangwani, mu muke noma shi yanzu a ƙasar mu fa, amma za a ɗauke shi a fitar da shi, sai a je a saka mana kawai a gwangwani, za a sako mana shi, sai a ƙara dawo mana da shi.
Sai da shi.
Kwando ɗaya da ka siyar, kuɗinsa za ka ɗauka ka sai gwangwani ɗaya. To me aka yi kenan?
Eh, wato wani buhun shiriri ta ne kenan aka ɗauka aka ajiye.
To kaga kenan Kamar jifan gafiyar baidu ne, ka jefi matacce, ka jefi gujajje da ta hannunka. To idan aka zo aka kafa kamfanin nan a gida, ka fahimta, su masu hannu da shuni idan suka zo suka kafa kamfanin nan a gida, ina kallon kamfanin nan, idan na ɗauka na je na siyar, wahalar da zan ɗauka zuwa in kai shi sai daga Daga Kano za ka ɗauki tumatir ka tafi da shi Lagos.
Tafiya ta kusan awa 12 ko sama da haka.
Kuma ga shi baya buƙatar wasa da wani wannan.
Ko ɗaukar dogon zango.
Yawwa, ba balantana kai ta wannan ɗinsa. Kai idan mota ta lalace tsakanin Kano zuwa Lagos, to fa an samu matsala, kayan nan zai iya lalacewa. In kuma ba haka ba, canja masa ma mota daga mota zuwa mota nan ma lalacewa ne.
Shi ma wani aiki ne.
To kaga idan manomi yana kallon cewar akwai kamfanin da zan je in siyar a nan, ko da ala misali a can 5,000 zan sayar da shi, nan kuma zan sayar da shi 4,000. Shin ina kallon tafiyar can din ba tafiya ce mai riski ba?
Ga kuma kuɗin mota da sauransu.
Ga kuɗin mota To gara in sayar da shi a nan. To kaga idan aka kafa kamfanonin, su kansu waɗanda za su rinka ayyukan, za su rinka abin zai rinka ainihin za su rinka jiyar da za su rinka sha'awan abin, za su rinka kwaɗayin yin abin.
Kenan mutane za su shiga cikin harkar da yawa.
Yau za su shiga harkar.
Za a samu raguwar 'yan zaman banza kenan wannan dalili?
Yawwa, za a samu raguwar zaman banza, a samari waɗanda ba su aikin yi, tun daga kamfanin nan zai ɗauke su ayyuka.
To kamar yadda ɗan uwa ya faɗa cewa cikin matsalolin akwai rashin tafiyar abin da ake noma. Ga kuma mun ji irin hanyoyin da ya kamata a bi domin magancewa. To matsalar ruwa fa, da kuma wata ainihin su karan kansu madatsun ma na ruwa da ma dama da mai idan mun koma kansu.
To kaga idan kai la'akari shekaru 35 zuwa 40 tun da aka kafa Tiga Dam, ina ganin bacin shi gaskiya dai a wai la'akari da iya sani na, babu wani wata hukuma ko wata gwamnati ko wani ƙungiya da suka zo suka ƙara daga kan wannan abin, ko da bulo ne.
Kana ganin kenan akwai buƙatuwar ƙara samun dama-damai bayan waɗanda ake da su a jihar Kano?
Sosai ma kuwa.
Da kuma sauran faɗin Najeriya?
Da ba Najeriya gaba ɗaya. Idan kai la'akari ƙasar nomar da muke da ita ya fi yadda ake tunani.
Kenan ta yi wa dam ɗin yawa ƙasar noma da ake da ita ko gonakin da ake da su?
Gonakin da muke da su sun yi wa dam ɗin yawa.
In muka duba da wato ainihin yawan al'umma a daidai lokacin da aka kawo waɗancan dama-damai da aka yi kawo yanzu.
Kawo yanzu, kaga ainihin population, kamar in ce maka tsarin mutane, al'umma sun ninka ninkin ba ninkin. A daɗin kamar yana isa. Tunda a lokacin gaskiya alhamdulillahi, yanda iyayenmu suke bamu labari, ana amfanuwa fiye da kima. Har yanzu ana amfanuwa, kuma har yanzu ana jin daɗin abin. Tun daga wancan har yanzu fa shi muke sa shi ne dai, babu wani abu da ya karu.
Ba wani canji.
Babu wani canji, sai ƙara yanka gonakin da ake ƙara yi. Amma me magana madatsun ruwa ko kuma a'a gyara hanyoyin ruwan, babu wani abu da ya wannan.
Kenan ƙara yanka gonaki yana sa wasu su nisa da inda ya kamata a ce ruwan ya zo ko madatsun ruwa da suka
Kuma kaga yanzu ruwan da aka yi shi asalan, kaga tun farko sun yi abin a iya gonakin da suka yanka a lokacin. Kaga a lokacin gonaki ba sa wuce na Kadawa, kusan gonakin ma kusan na Kadawa ne wanda ake yin su a nan ɓangaren Kadawa, wanda suna ɓangaren yanzu suna wanda Haɗeja Jama'are River Basin Development Authority Kano River Project. Sai kuma ma'aikatan NADA, waɗanda gonakin a lokacin kusan an yi su ne saboda iya wa'annan gonakin. Sai aka zo aka ƙara yankin, aka ƙara ainihin yanki na Bunkure zuwa can cikin Rano da sauransu. To kaga ruwan da ala misali a bar shi a lita 1,000 ne, an yi sa dan gonakin Kadawa. Sai aka zo aka ƙara, me zan ce maka, a gonaki wanda akalla sun kai a kilomita miliyan 1. Kaga wannan ruwan ba zai isar da waɗannan da kuma sababbin da aka yanka ba.
Kamar yadda aka ƙara gonaki, akwai buƙatar a ƙara ruwa.
A ƙara Kaga ya kamata a je a ce ala misali Tiga an ƙara buɗa shi, an ƙara yalwata faɗinsa.
Ko kuma a sake yin wani sabo tun da al'umma sun ƙara ƙaruwa.
ko kuma a ƙara yin wani sabo.
Na'am, to a gurguje kuma a dunkula ɗan ƙanƙanin lokaci, tun da lokacin yana ɗaga mana hannu. Bayan matsala ta ruwa da kake ganin cewa su wato ainihin waɗannan manoma na rani suna da buƙata, akwai wata matsala da kake ganin suna da kuma buƙatar ta?
Eh, tabbas, kamar yadda ɗan uwa ya yi magana cewar akwai yanayin da sai ka rasa me za a yi da ruwan amma aka rufe shi. Wannan matsalar tana sa ainihin manoma Hana su karsashin yin al'amarin.
A gurguje dai kenan akwai buƙatar a samu ma'aikata ko kuma ma'aikatan da suke zama tsayayyu akan aikin su ba tare da gargada ba.
Yawwa.
To masha Allah, ina ganin a taƙaice zan dawo wajen ɗan uwa ya tofa albarkacin bakinsa cikin minti 1 ko in ce ƙasa da minti 1. Idan aka ce wato ainihin dukkanin wani al'amura sun gyaru, na ruwa, na ma'aikata, na wato ainihin kamfanonuwa da za su dinga sarrafa kayayyakin da ake noma, wani irin mafarki kake da shi ga al'umma?
Wato gaskiya in dai aka ce wannan abubuwa sun gyaru, yanayin yawan da muke da shi a halin yanzu misali a jihar Kano da yake hauhawa, wato gaskiya za a rage masu zaman banza 100%.
Za a samu wato ainihin aikin yi.
Wato za a samu aikin yi gaskiya.
Yanayin wadatuwar abincin fa da ma sauƙinsa.
Yawwa. Shi kansa Abincin zai wadatu, zai sauƙi, duk dai wani abu da yake da alaƙa da abin da talaka zai sha wahala akai zai samu sauƙi akai.
To Malam Nasir Muhammad Kura.
Domin abinci kasan shine wato ginshiƙin rayuwa.
Malam Nasir Muhammad Kura, muna godiya sosai da wannan lokaci da aka bamu da kuma wannan kalamai da wannan shawarwari da aka bayar. Malam Mahmud Usman Dan Madara, muna godiya sosai da wannan lokaci da aka bamu. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu ya kasance a inda bakin namu suka tattauna akan mahimmancin noman rani. Da fatan wato ainihin sakonnin da aka tura za su je inda aka tura su. A madadin daukacin abokanan shiri, tun daga kan masu ɗaukar hoto, masu sarrafa hoto da waɗanda suka sada mu da tauraron ɗan adam, sai kuma jagoran shirin Malam Umar Isa, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman da na jagoranci gabatarwa, nake muku fatan alkhairi. Mu kasance da ku a gobe daidai wannan lokaci domin jin abin da shirin Farfajiya zai zo muku da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam.